Fassara ta malaman an ce a tawakkul sidiqul itimadi ala Allah, a samu gaskiyar ka dogara ga Allah din, ma'asika bihi, tare da yarda da Allah, kuma wal akhdh bil asbab al mashru'a, kuma ka riƙe sababi. Shi an tambayi wani malami, to idan an dogara ga Allah, ina magana addu'a? In an yi addu'a, ina magana dogaro? In kuma an yi addu'a an yi dogaro, ina maganan sababi? Sai ya ce duka ukun a layi ɗaya suke tafiya, amma sai ga wanda ya gane addini. Ya ce ka ɗauko rayuwar Annabi alaihi salatu wassalam da zai fita yaƙi, duk wani abu da ake amfani da shi a zamanin na sababi sai ya riko da shi. Me sababin? Ya sa kwalkwali a kansa. Kwalkwali amfanin me yake in an sa a ka? Yana tsare a fasa maka kai ko a ji maka rauni ko a sare ka, wannan zai kare kanka. Sannan ya sa sulke, rigar sulke da ƙarfe ake yin ta. Amfanin rigar sulke shine me? Suka da sara da yanka. In an zo yankanka sai a ji ƙarfe a jikinka, in an zo sukanka sai a soki ƙarfen, in an harbo sai harbin ya ciki ƙarfen maimakon ya ciki namanka. Sannan ya riƙe garkuwa. Me amfanin riƙe garkuwa ita kuma? Shine in an harbo ka gani, sai ka sa garkuwan nan sai ta ciki jikin garkuwa, sai ta karye ko ta saki. Dama ana yin ta ne da ƙirgi ake yin ta, ƙirgi ake jiƙawa sai ya yi tauri, sai a yanyanka yi, sai a shatin garkuwar da shi. To shi kuma ƙirgi in ya bushe, ba za da wuya abu ya iya yanka shi ko ya sake shi. To in ta cake shi sai ta faɗi. In an kawo sara ka kai aka saru, wannan abun ba zai saru ba. In aka harbe shi ba zai harbu ba. An kawo suka ba zai soku ba. To waɗannan su ne kariya, su ake kira al'akhazu bil asbab al mashru'a. Wannan kuma bai isa ba, sai kuma ya tashi ya fita, ya riƙe takobi ya fita, ya yi riƙo da me? Sababi. Sannan sai ya ɗaga hannu ya ce, ya Allah ka taimake mu. Me? Addu'a. Sannan me? Sai kuma ya fita ya je aikin. Ba za a zo a zauna kawai a ce ai ta addu'a ba a yin aiki ba. Addu'a sai an biyar da aiki, ko aiki ya ba addu'a, ko addu'a ta ba aiki, ko a tafi da addu'a da aiki. Ana ma tsaka aikin ake addu'a ai. To sai ce ta kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana da babin addu'a da babin tawakkali da babin akhdh bil asbab ba sa cin karo, hada su ake ukun a tafi. Gashi dai akhdh bil asbab, ya riƙe garkuwa, ya sa sulke, ya sa kwalkwali, ya riƙe takobi, ya riƙe mashi. Waɗannan al'akhdh ne bil asbab. Sannan ya ɗaga hannu ya ce Allah ka ba mu nasara, kaga yayi addu'a. Sannan kuma ya je ya kai, ya je yayi yaƙi. Kun ga kowanne an yi guda uku ko? Kuma tare da wannan an san ba mai ba da nasara, wa man nasaru illa min indillah. Cewa yawa da shiri da tanadi da kintsi da makamai ba za su ba da nasara ba sai Allah ya kawo nasara. Wa yawma hunainin id a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Allah ya ce ba na son ku ce mun kuna da yawa ko kun isa. A'a, kuma tare da haka kun san wa man nasaru illa min indillah. In yansurkumullahu fala ghaliba lakum wa in yakhzulkum faman zallazi yansurukum min ba'dihi. Da haka waɗannan abubuwan guda uku, sai mu addu'a ko mu je kasuwa. Ko mun san zuwa kasuwa ba zai ba da arziki ba sai in Allah ya kawo arzikin. Sai mu addu'a mu tafi gona, mu je mu shuka, mu maimai, mu sa taki, mu sa maganin ƙwari, mu shuka, kuma mu jira mu addu'a, ko mun san wannan duka sababi ne sai Allah ya kawo arzikin. Waɗannan uku haɗa su ake ana tafiya da su tare. Da haka akwai as-sidiqu, akwai as-siqatu, akwai al-akhdhu bil asbab. A cikin tawakkuli akwai abu uku. Na farko, a samu gaskiyar da gaske ka dogara ga Allah. Sannan na biyu, a samu siƙa, amincewa tsakaninka da Allah cewa ka yadda da Allah. Sannan na uku, ka yi riko da sababi. Zuwa kasuwa sababi ne, Yin karatu sababi ne, neman ilimi sababi ne. Amma mutum ka ji ya ce, ai in ba kai karatu ka samu shaida ba, ai ba za ka yi arziki ba. Wa gaya ma? Wasu yi arziki ma takarda ma ba su taɓa ganin irin ta ba. Wani kuma ya riƙe takardar bai arzikin ba. Shi kaga sababi ne. Ko mutum ya ce ai ba ai kaza ba ba arziki, in jiwa zan nuna maka dubunnan da suka yi arziki ba wannan. Duk abin da kace shi ne dalilin yin arziki, zan kawo maka mutanen da suka yi arziki babu wannan. Ashe kawai sababi ne, da zuwa kasuwa da noma da kiwo da neman kuɗi da yin karatu duka sababi ne. Allah sai ya kawo arziki ta nan, sai kuma ya kawo arziki ta wata hanyar ta inda ba a zato. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Abinda ba tsammaninka, ba tunaninka, ba lissafinka, ba kama ɗauka ba, sai Allah ya kawo arziki ta nan. Saboda haka al'amarin Allah sai shi bayan Allah.